Bismillahirrahmanirrahim. Bariki. Babi na uku. Kar ku manta da like, comment and gode. Wasu mahaukatan akwatuna ta samu tsakiyar falon Umma har dozin uku. Shaƙe da kaya na alfarma, ga sarƙoƙin zinare kamar a banza aka ɗauko su. Umma ta ce, bayan ya kai ta wurin lalle ne ya kawo kayan tare da Kamal. Wai lokacin suka haɗo kayan, Dubai ya yi odar su. Ta ba wa Kamal kala 20, a ɗinko mata kala 10, ta samu na sakawa gobe. Idan telan ya ɗinka sauran sai ta saka Kamal ya karɓo mata. Tare suka shigar da kayan ciki kana ta yi wanka. Umma ta zaunar da ita, ta bata naman kaza tana ci tana ɓata fuska. Har ta kammala. Wasu ruwan tsimi ta bata ta ce ta shanye su. Ta dafa bedroom ta haɗa mata ruwa ta zauna a ciki. Sai sun huce. Daren da ya gaba ɗaya Umma sai jiƙa Suhana take yi. Washe gari da safe haka suka ɗora. A dama mata wannan a jiƙa wancan ta ci wannan. Ƙarfe 1 Umma ta saka ta yi wanka da ruwan lallen da ta jiƙa ya kwana ya sha turarruka. Masha Allah. Ku zo ku ga yadda Suhana ta ƙara kyau. Zama ta yi gaban miro ta shafe jikinta da wasu mayuka masu kyau. Kana ta shafa kwalli da man baki saboda ba ta kwalliya. Kamar ne ya shigo da wasu manyan ledodi. Ya ce, "Madan Suhana, ga kayanki na karɓo wurin ɗinki. Gaba ɗaya an ɗinke su jiya kan tela muka kwana." Dariya ta yi kana ta ce godiya nake. Kana ta janyo leda ta fara duba kayan. Sun yi kyau masha Allah. Wani farin lace ta saka an yi mai ado da blue. Ɗinkin doguwar riga ne. Ta kafa ɗauri ta yi kyau sosai. Ta saka takalmi blue da mayafi da jaka. Ƙarfe 2 na rana bayan an gama sallar Juma'a aka ɗaura auren Muhammad Sultan Yusuf da Suhana Kabir. Bayan an ɗaura ne aka ɗaura na Farida Aliyu da Muhammad Sultan Yusuf. Ana gama ɗaurin auren, Sultan ya wuce hotel ya yi kwanciyarsa saboda baya son hayaniya. Matar Alhaji Abubakar ce sauka ta shirya ita da wasu ƙawayenta. Suka je da manyan motoci na alfarma wurin ɗaukar Suhana. Ko da suka je wasu 'yan uwan Umma sun zo sai hidima ake yi. Umma ta saka Suhana wani wanka ta shirya cikin wani black ɗin lace tsadadde mai taushi. Ta saka farin mayafi da takalmi. Umma na yi mata nasiha mai ratsa jiki. Sai da Suhana ta yi kuka haka dangin Umma suka yi mata faɗa. Haka Sajiya Saima suka iso sun samu tarba mai kyau. Sun yaba da mutuncin Umma. Aka kawo musu ruwa da lemo da abinci. Kafin Umma ta fito da Suhana sai kuka take yi. Wasu ƙannen Umma ne guda uku suka fito da ita waje. Aka wuce da ita cikin mota har da ƙwalla Umma ta yi. Ji take kamar 'yar cikinta ce ta aurar da ita. Direba ne ya shigo ya kwashe kayan Suhana gaba ɗaya. Kana suka tafi. Gidan Alhaji Abubakar suka sauka. Hajiya Saima sai jan Suhana take yi a jiki. Saboda sai bayan sallar Isha za su kai ta gidan gwamnati, a can za su zauna. Ana gama sallah kuwa Hajiya Saima ta saka Suhana wanka da ruwan turare ɗan Maiduguri. Kana bayan ta fita da kanta ta shirya Suhana cikin wata jar atamfa. Kana ta saka mata alkyabba. Ta feshe ta da wasu turaruka masu ɗaukar hankali. Ta janyo ta suka fito. Sai kai tsaye gidan gwamnati suka wuce. Bayan sun isa babban falon Hajiya Uwani suka wuce da ita. Duk da Hajiya Saima ta san ba tabbar arziki za su samu ba. Haka kuwa ta faru. Ko wurin zama ba a ba su ba. Sai kallon banza suke watsa wa Suhana da bata san suna yi ba. Sai mata ce, "Hajiya Uwani, idan Yusuf na ciki magana nake son yi da shi. Ga sadakarsa an ɗau." Cike da tsiwa Uwani ta ce baya nan. Daga haka ta bar falon ta haura sama. Hajiya sai mata ja hannun Suhana suka fito. Sun yi tafiya ba sosai ba. Wani fat suka shiga. Ta ce ki shiga da kafar dama ki yi addu'o'i. Bayan ta kammala suka shiga ciki. Wow, falon ya haɗu sosai ya shan kayan more rayuwa. Aljannar duniya kenan. Kai da gani ka san naira ta yi kuka a wurin. Komai na falon blue and white ne. Har kujerun da ke ciki da labulaye. Sama suka haura. Nan wani babban falo ne mai ɗauke da three bedroom da kitchen da store. Ɗaya daga cikin ɗakunan Hajiya sai mata kai Suhana. Kana ta saka direba ya kwaso mata kayanta. Zama ta yi ta kira Sultan. Ashe yana ciki. Bayan ya zo ta yi masa nasiha sosai. Kana ta wuce ta ba su. Tashi yayi kana ya ce ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah. Daga haka ya fice ɗakin. Ta jima zaune kafin ta shiga bathroom ta yi alwala ta fito. Akwatin kayan da ta fara dubawa. Ta yi sa'a da hijab a ciki. Ta saka kana ta fito. Tsayawa ta yi tana tunanin wani room yake. Na kusa da nata ta shiga, yana ciki yana jiranta. Kallo ta karewa bedroom ɗinsa, ya yi kyau sosai. Sai ƙamshi yake yi. Gyaran murya yayi. Kana ya hau kan sallaya. Ya tada sallah. Bayan sun kammala ya dafa kanta. Ya yi addu'o'i kamar yadda addini ya tanada. Kana ya shige bathroom. Ita kuma ta da ɗakinta. Wata rigar bacci ta saka red color. Duk jikin rigar net ce. Ta shafe jikinta da turaren da Hajiya sai mata bata. Kana ta kwanta.
Zuciyar ta fal da tunani kala-kala. Sultan kuwa wanka ya shirya cikin kayan bacci. Kana ya fito falo da niyyar kallon bal. Wani ƙamshin turare ya dake hancinsa. Sai da ya ji dick ɗinsa ta harba da ƙarfi. Kasa zama ya fara biyar inda yake jin ƙamshin turaren har bedroom ɗin Suhana. Kai tsaye ya shige ciki. Har bacci ya fara ɗaukar ta. Ta ji mutum na shinshinar wuyanta yana yawo da hannunsa cikin rigarta. Ta san ba kowa ba ne, Haisam ne, saboda ta ji ƙamshin turarensa. Shi kuwa gaba ɗaya ya rikice. Sai ya matsa mata jiki yake yi. Da ya ga rigar za ta hana sa shan na shananta. Ya ga ta yi, kana ya kafa bakinsa. Ya fara zuƙa yana murza ɗaya. Nishi Sana ta fara fitarwa mai tayar da hankali. Sultan kuwa ya dage sai shan na shanunta yake. Yana motsa jikinta. Hannunsa ya kai cikin ƙasanta, ya ji wasu ruwa masu yauƙi na fitowa, rikicewa ya ƙara yi. Lokaci ɗaya ya kai bakinsa ciki, ya fara zura mata harshe. Yana tsotsa yana lashewa kamar ya sami sweet. Sai da ya gama birkita mata lissafi kana ya tura mata abar cikin baki. Kamar jira take ta cafke ta fara yi mai shan lollipop. Sai numfashi suke saukewa. Kafin ya janye abar ya ɗage mata ƙafafuwa, ya ɗora su a kafaɗarsa. Ya saita abarsa daidai ramin gidan daɗinta, ya tura, amma ta ƙi shiga. Yana yi yana dawowa baya, har ta shige. Wani ihun daɗi ya saki tare da ƙanƙame ƙafafunta. Kafin ya fara zina mata abarsa, ba sauƙi. Banda ƙarar haɗuwar cinyoyinsu ba abin da kake. Pat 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 suna ihu. "Zan mutu baby. Na nutse ciki fa, daɗi zai hallaka ni. Zan zan." Haka yake ihun daɗi. Ji yake kamar ya mutu akan daɗi. Sani ko yanzu ta daina jin daɗi, azaba kawai take sha. Saboda ko yayin releasing baya fitowa, ci gaba kawai yake yi da aiki. Yi yake yi amma bakinsa na kan na shanunta yana zuƙa saboda jaraba. A ƙarsa ne yake ba sauƙi sai da numfashinta ya ɗauke. Bai ma san ta suma ba. Sai da ya ji ya gamsu yadda yake so. Kana ya kwanta gefenta yana mai da numfashi. Bayan kamar mintuna 10 ya tashi zai shiga bathroom. Ya kula da jinin da ke kan bed. Dan waro manyan lolo eyes ɗinsa ya sosai yana kallon bed. Dawowa ya kana ya janyo bargon da ke jikinta. Dafe kansa yana faɗin, "Oh my God." Bathroom ya shiga ya haɗa ruwan zafi kana ya dawo ya ɗauke ta kamar wata yarinya. Cikin bath ɗin wanka ya saka ta. Zafin ruwan ne suka ratsa jikinta. Wata ajiyar zuciya ta sauke kana ta fashe mai da kuka. Tana son fitowa ciki amma ya hana ta. Gaba ɗaya ruwan sun yi ja. Sauya mata wasu ya har sau biyu kana ya mata wanka. Ya ɗauko ta. Ɗayan bedroom ɗinsa ya kai ta. Kana ya dawo ya duba kayanta. Wata rigar bacci ya ɗauko mata mai dogon hannu. Ya saka mata. Kana ta yi wanka ya fita. Faɗin Hajiya Uwani ya nufa. Ya yi sa'a buɗe yake. Tura ƙofar ya yi kana ya shiga tsayawa ganin Hajiya Uwani da Farida da Maryam zaune da wasu garin magani da wasu ruwa cikin kwalabe. Kawar da kansa ya gefe tare da cewa, "Ke Maryam, mu je ki duba min matata." Sai lokacin Hajiya Uwani ta yi magana saboda ta ɗauka ya ji abin da suke tattaunawa. Ta ce, "Lallai Sultan, rashin kunya ka har ta kai ka zo kana sanar da mu ka kwanta da mace. Babu inda ‘yata za ta je, ka je can wurin ɗan iskan da ya ɗaure ma gindi, ya samo ma dakto da zai duba ta." Ɗaure fuska ya kana ya ce, "Ko ban isa na kwanta da macen ba ne, da maza kike so na kwanta? Kamar wani kare? Saboda haka ko a gaban ki zan iya kwanciya da matata, dan ba matar uban wani bace. Ke Maryam, wuce mu je kafin na tattaka ki a nan." Kallon uwa ta kana ta miƙe tsaye, saboda ta san ko gaban uwarta zai yi mata abin da ya faɗa. Hajiya Uwani kuwa yanzu fitsarar Sultan mamaki take bata. Babu wanda yake tsoro yanzu. Hajiya Uwani ta ce, "Maryam, dawo, kar ki je ko ina." Ta ce, "No mommy, wallahi idan ban je ba kin san abin da zai biyo baya. A gaban ki zai hallaka ni da duka. Baki saki tare sa ba." Tana gama faɗar haka ta bi bayansa saboda ya bar falon. Bedroom ɗin da ta shiga ta ɗauko wata akwatin kayan aiki. Kana ta wuce fat ɗinsa. Zaune ta same shi falo ta ce, "Ya Sultan, ina take?" Banza ya mata sai da ta kuma tambaya kana ya ce, "Ga ta nan saman kaina. Na san ke ba kuwa ce da ba za ki iya shiga bedroom ki duba ta ba." Ya ƙarasa maganar yana jin tsaki. Bedroom ɗin farko ta fara shiga bata ga kowa ba. Ta shiga ɗayan nan ta hango Sahana kwance. Zama ta yi gefen gado tana taimakawa Sahana ta tashi zaune. Cewa dai ta tashi ta yi tafiya ta gani. Da ƙyar take iya taka ƙafarta kana ta kwanta. Ta duba ta. Sai da ta yi mata ɗinki ta bata wasu magunguna kana ta fito. Ta ce, "Ya Sultan, na duba ta na yi mata ɗinki, tana buƙatar samun hutu har ɗinki ya warke." Tana gama faɗar haka ta bar falon saboda ta san ba kula ta zai yi ba. Tashi yayi kana ya shiga bedroom ɗin har ta samu bacci. Kwanciya ya shi ma ya ja masa bargo. Washe gari da safe kamar ne Umma ta saka ya kawo musu break. Har lokacin Zana bacci take tana gama sallar asuba. Bangaren Hajiya Uwani sai tsuma Farida take yi.
Da kayan tsibbace-tsibbace. Duk a samu kan Sultan. Daren farko ya saki Suhana. Ƙarfe 11 na safe Suhana ta farka, wanda ta yi ta gasa jikinta, kana ta fito zuwa bedroom ɗinta. Akwatin kayanta ta buɗe, wata shadda black ta ɗauko. Ta sha ɗinkin riga da skirt. Sun yi cas da jikinta. Hips ɗinta sun fito da ɗuwawu. Cas kamar su yi magana. Ga na shanunta har saman riga. Jambaki ta shafa pink colour. Ta shafa kwalli, kana ta feshe jikinta da turaruka masu masifar ƙamshi. Wasu takalma ta ɗauko masu kyau, flat shoe, ta saka, kana ta fito falon. Zaune ta gansa ya sha wani farin yadi mai laushi. Ya saka baƙar hula da takalmi. Sai agogon azurfa da ke tsintsiyar hannunsa. Ya yi masifar kyau. Sajen fuskarsa ya ƙara ƙawata face ɗinsa. Zama Suhana ta yi kusa da shi, kana ta ce, "Barka da safiya, yallaɓai." Sai da ya ja aji kana ya ce, "Yawwa, ya jikin?" "Alhamdulillah" kawai ta ce, kana ya ce, "Ga break nan Umma ta aiko." Ta ce, "Okay." Kulolin ta janyo, kana ta shiga kicin ta ɗauko abin da za su buƙata. Wainar shinkafa ce da miyar egusi, sai kunun gyaɗa ya sha madara. Waina uku ta saka musu, ta zuba musu kunu. Bayan sun kammala ya kwashe kayan, kana ya ce, "Ki je ki ɗauko mayafi mu je part ɗin Abba. Ki gaida sa. Kana duk wacce ta yi miki kallon banza ko maganar banza, kar ki ji kunyar kowa, ki yi masa rashin mutunci. Kana ina so duk inda na zauna ke ma ki zauna kusa da ni. Ki maƙale ni irin yadda masoya ke yi." Ta ce, "Okay." Gyara fuskarta ta ƙara yi, kana ta kuma feshe jikinta da turare. Wani ƙaramin mayafi ta ɗauko fari. Ta ɗaura shi akan kafaɗa, ta ɗauko cingam ta saka a baki. Kana ta ɗauko wayarta ta fito. Suka fita. Suna barin part ɗinsu ta sakala hannunta a cikin nasa, har da ɗora kanta kan kafaɗarsa. Suka nufi part ɗin Daddy. Duk inda suka wuce kallon su ake yi, cike da burgewa. Masu gulma na yi, har suka isa part ɗin Daddy. Kai tsaye Sultan ya buɗe ƙofar falon, ba tare da yayi knocking ba. Suka shiga, kowa ya tare ‘yan uwansa mata, saboda shi kaɗai ne namiji a gidan. Kujera ya zauna mai zaman mutum biyu, tare da Suhana. Ba tare da ya yi wa kowa magana ba. Sai ga Abba ya sauko bedroom ɗinsa na sama. Hajiya Uwani ta ce, "Kai mara kunya, ya za ka shigo wa mutane wuri ba sallama? Yanzu wani sabon iskanci ne kake takama da shi, saboda ka auri karuwa?" Wani murmushi Suhana ta yi, Sultan zai yi magana ta ce, "Baby, kar ka wahalar da bakinka akan wannan sharar. Banni da ita kawai, ke Hajiya Uwa nike ko wace ce ma? Oho. Part na ubansa ne ba na uban wani ba. Karuwa kuma ubanki ne ya kwanta da ni?" Wata ashar Jidda ta yi, kana ta ce, "Kutumar uban nan. Uwata zaki zaga? Wallahi ko a gaban Sultan zan iya fasa miki baki. Ƙarya ta faɗa, ke ba karuwar ba ce?" Sai Suhana ta miƙe, kana ba zato. Ta wanke Jidda da wani wawan mari, kana ta ce, "Ta da uwarki Hajiya Uwa ne yawon karuwanci. Ƙatuwar banza mara tarbiyya." Hajiya Uwani ta miƙe a fusace ta wanke Suhana da mari. Tana ɗauke hannun Suhana ta mayar mata da mari har biyu. Kana ta ce, "Wallahi Uwani kika kuskura kika kuma kai hannunki jikina, sai na karya miki ƙasusuwan jiki. Banza kawai." Abba ne ya ƙaraso. "Kai, me zan gani haka, me ke faruwa ne?" Jidda da zafin mari ya hana ta motsa ta ce, "Abba, wannan karuwar ce ta tas tas kake ji ƙara saukan maruka a jere." Suhana ce ta mara Jidda, kana ce, "Ki iya bakinki. Idan kika kuma ce min karuwa sai na zubar miki da haƙora." Hajiya Uwani ta ce, "Alhaji, ka gani ko? Ka ga masifar da Sultan ya ɗauko mana. Kamar wannan 'yar matsiyata hatta isa ta dakar ma 'ya a gabanka?" Zama Abba ya kana ya ce, "Sultan, dama wannan masifar ce ka jangwalo ka ɗauko min cikin gida?" Sai lokacin Sultan ya ce, "No Dad, kar ka kuma ciwa matata masifa. Duk abin da ya faru ai laifin matarka ne. Ita ta janyo, ya za ta kira min mata da karuwa? Tare suka yi yawon karuwancin ne? Har su Jidda sun samu damar gaya mata magana saboda ta ɗauki mataki a zage ta? Gaskiya ba zan ɗauka ba. Shuga, tashi mu tafi." Ya ce wa Suhana. Cikin iya bariki ta ce, "Okay baby na, mu je ka huta. Ka san bana son abin da zai saka ma ciwon kai. Dad, I'm sorry. Na daki yarka a gabanka, ba ta da tarbiyya ne, san baka yi dacen mata ba. Kamata ya a ce wannan wanka da ka sha da kwalliya, ita ce ta shirya ka, ta riƙo hannunka, kuka sauko tare, amma ta dawo nan ta zauna tana jiran ka. Kamar wani yaronta. Gaskiya Dad, ka ƙara aure, amma ba tsohuwa ba. Ka sami yarinya wacce za ta kula da kai, saboda har yanzu da sauranka, baka tsufa ba." Suhana ta ƙarasa magana tana galla Hajiya Uwani harara. Dad kuwa sosai maganar Suhana ta samu wurin zama a zuciyarsa. Hajiya Uwani kuwa a kufula ta ce, "Don uwarka ki je ki ɗaura mai aure yanzu. Wallahi sai na yi maganin ki mara kunyar banza." Wata dariya Suhana ta yi, kana ta ce, "Sorry 'yar tsohuwar matar gwamna. Uwata ba sa'ar ki bace, ta fi ƙarfin ki." Tana gama faɗar haka ta wani shige jikin Sultan. To masu saurare, za mu dakata a nan.